Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, al'umman musulman duniya. Kamar yadda za mu gani, a yau Talata 4 ga watan 10 shekara ta 2022, yanzu da safe misalin ƙarfe 10, mun fito daga hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafen al'umma da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano, inda muka miƙa ƙorafi domin wannan hukuma ta yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano ta bincika, ta bankaɗo, ta gano gaskiyar abin da ya faru sakamakon wani zargi da ƙorafi da Malam Abdul Muhammad Nasiru Kabara ya yi na cewa lauyansa mai suna Barista Dalhatu Shehu Usman ya je gidan kurkuku ya same shi, ya gaya mai cewa sun yi magana da Alkali Ibrahim Sarki Yola, inda Alkali Ibrahim Sarki Yola ya tabbatar mai da cewa Malam Abdul bai da laifi a wannan tuhuma da ake mai. Ya gano cewa cajin ma da aka mai caji ne wanda ba daidai ba, amma ba zai iya sakinsa ba ko ya kori ƙarar saboda yana jin nauyin gidan da kadi na jihar Kano da kuma Karibu Nasiru Kabara, inda Malam Abdul Jabbar ya ci gaba da yi wa kotu bayani cewa.